والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Laraba, 8 ga watan Almuharram a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan bakwai a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marja'a, Umdatul Ahkam, daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 20 na 36. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabu Sala. Makon da ya wuce mun fara karatu cikin babu tashahhud. Mun yi hadisi guda biyu a ciki da ruwayoyinsu mabambanta, kuma muka tsallaka babu kaifiyati salati ala nabi, wanda wannan na san ku a cikin mataninku ba babi ba ne, amma a sharhi babi ne. Shi yasa shi malamin ya ce, hadhihi tarjamatu wada'tuha ana, wannan take subtitle ni na sa shi da kaina, ba daga asalin littafi ba ne, kamar yadda dai mun saba faɗa. Sau da dama shi mawallafin littafin, Abdulgani ibn Surur al-Maqdisi, Allah ya ji kansa da rahama, yakan yi babi sai ya zubo hadisai da yawa. To wani hadisin sai kaga ya cancanta shi ma a yi masa babi mai zaman kansa. To wannan shine amfanin masu sharhi. Mai sharhi in ya zo don ya daɗa kusantowa da ɗalibai nesa don su fahimta, a kan hadisin da ya ga ya dace a ce wannan hadisi an masa babi, sai ya rubuta babin. To da haka hadisin da muka karanta makon da ya wuce an masa babi, babu kaifiyati salati ala nabi, babin da yake bayani akan yadda ake wa annabi salati. Salati gagarumar ibada ce. Akwai abubuwan da yawa da ba su kai shi ba ta fuskar ibada. Allah bai bar mu mun yi su da kanmu ba, sai da ya koyar da mu. To ina kuma ga uwa uba salati ga annabi, a ce a bar kowa yayi gaban kansa. Ko sahabban da suka yi salati annabi yana raye, ai sai da ya musu sitamfi ya tabbatar sannan, kuma duk da haka nasun ba a haɗa shi da nasa. Amma kai yau ka zo ka yi salati, annabi bai ma sitamfi ba, amma saboda tsabar rawar kafa da karaɗi ka ɗauki nakan har ka ce ya fi na annabi. Kaga wannan in akwai abin da sunansa taɓargaza ko sama da taɓargaza, shine wannan. In akwai abin da yake hauka ko sama da hauka, ka yadda da wannan shine hauka. To da yake kun san mu Ahlus sunna tamu ba irin tasu bace. Akwai wata fa'ida da nake ganin kafin mu shiga hadisi na gaba ya kamata mu bita, saboda amana ta ilimi. Mu tafiyar sunna tun daga kan annabi zuwa sahabbai zuwa wanda suka biyo su da kyautatawa ba tafiya bace ta haɗin baki, a tafiya ce ta gaskiya da gaskiya. Shi yasa komin girman malami a tafiyar sunna, idan yayi tuntuɓan alƙalami ko yayi tuntuɓe wajen fatawa, amanar ilimi, ɗalibin da bai kai shi ba in ya zo zai girmama shi ya mutunta shi, amma sai ya ce a nan malam ya yi kuskure, Allah ya yafe masa. Saɓanin wancananka, kuskuren ne gashi ƙarara amma ba a iya faɗa. Yanzu akwai wani mawaƙi a garin nan, an yadda cewa in dai in waɗanda suke ɗaukan kiɗa da waƙa shine son annabi, to ai shi masoyin annabi ne tunda yana kiɗan yana waƙar. To amma kawai saboda ya ga kurakurai kila na wasu shehunnai ya ce kaza, a sakamakon haka aka rufe ido gaba ɗaya. Yau maganar da nake muku yana gidan kurkuku. Saboda a waccan tafiyar ba a gyara, kowa ma'asumi ne. Haɗin baki ne, rufawa kai asiri ne dan a ci gaba da tafiya a bauɗe. Ka rufa min asiri in rufa maka asiri, wanda addini ba haka ba ne. Addini shine ka gaya min gaskiya in gaya maka gaskiya, kai min nasiha in maka nasiha. Abin da na yi daidai ka karfafe ni, abin da na yi kuskure ka tunatar da ni. Wannan shine amana. Idan Ahlus sunna suna da wani shehi, wanda mu shehin mu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma muna girmama dukkanin wani malami. To in zai yi a ce ga wani shehin da mu a wajen mu makura ne, in ka cire annabi da sahabbai da tabi'ai, ai shine Ibnu Taymiyya ko? To yanzu akan Ibnu Taymiyya zan gaya muku.
Ibn Taymiyyah yayi wani kuskure na ilimi, kuma malamai 'yan baya suna ta masa gyara a babin salati, ruwayar hadisin salati. Bari ku ji. Da haka Sheikh Bassam mai littafin Taisirul Allam sharhin Umdatul Ahkam ya ce fa'idatun thaniya, fa'ida ta biyu a ƙarƙashin wancan hadisi da muka karanta na Abdurrahman ibn Abi Laila, hadisin Ka'ab dan Ujrata, hadisin dai salati Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin har izuwa ƙarshe. Da aka tambayi annabi, mun san yadda za mu muke maka sallama, to ya kuma za mu maka salati, tunda bi Allah ya ce mi maka sallu alaihi wa sallimu taslima. To mun san sallimu taslima, amma ba mu san sallu ba, yaya za a yi? Sai annabi ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To a ƙarƙashin wannan hadisin, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Fatawa, juz'i na 22, shafi na 456, shine Bassam ya ce qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu'il Fatawa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafin nan nasa mai suna Majmu'ul Fatawa, littafin ya kai mujalladi 50, kuma a gidan kurkuku ya rubuta shi dukansa. Sannan kun san yadda ya rubuta littafin? Da miyar abincin da ake kai masa ya rubuta littafin a jikin bango. Duk juma'a lokacin da aka ɗaure shi, duk juma'a ake kai masa ziyara. To duk lokacin da aka kawo masa abinci a ɗakinsa, idan abu ya zo masa na ilimi sai ya tashi ya ta dangwalan miyar yana rubutawa. Duk ranar juma'a idan ɗalibansa suka kawo masa ziyara sai ce to ku sauri ku kwafe, ku sauri ku kwafe. Da haka suka haɗa littafin. Kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziya ne yayi Zadul Ma'ad, littafi ne wajen mujalladi 18. Kun san shi kuma ya aka yayi shi? Tafiya yake sai ya makuwar hanya, sai hanya ta ɓace masa. Sai ce to ba za mu yi tafiyar banza ba, kawai sai ya hau rubutu, sai da ya rubuta littafi mai mujalladi 18 ko makamancin haka, sannan ya hanya ta samu gare shi. To kun ga malaman da suka amfani rayuwarsu, suka amfani lokacinsu. To amma duk da haka kamala ta Allah ce. Kowaye kai a duniya in ba Allah ba ne ba kai, to baka da kamala sai gwargwadon abin da Allah ya baka. Za ka yi mantuwa, za ka yi bacci, za ka yi kuskure, kai za ka yi ganganci ma, amma Ubangiji ne la yadhillu rabbi wa la yansa. To da haka Ibnu Taymiyya duk da wannan kwazo nasa wanda har makiya sun yadda namijin zaki ne, ya ce al ahadithu allati fi sihahi, hadisan da suke cikin ingantattun littattafai irin Sahihul Bukhari, Sahihi Muslim, Sunan Ibn Majah, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Sunan Darimi ko Sahihi Al-Hakim da sauransu. Yace lam ajid fiha wala fi ma nuqila. Ni inji Ibn Taymiyya a iya bincikensa bai samu ba a cikin Sahihul Bukhari ko Muslim ko kaza ko kaza ko sauran littattafai cikin abin da aka nakalto lafzu Ibrahim wa ali Ibrahim. A hadisi na ruwayar salati, shi a ruwayoyin da Ibn Taymiyya ya kai gare su babu wa ali wa Ibrahim wa ali Ibrahim, ma'ana kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ya ce shi bai ga wannan ruwayar ba. Haka kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ya ce shi bai ga wannan ruwayar ba. Yace balil mashhuru fi aktharil ahadisi, bari ma dai abin da yafi shahara cikin mafi yawan hadisai wa turuqi da hanyoyinsu lafzu Ibrahim, sai dai lafazin Ibrahim din kawai, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim, babu wa ala ali Ibrahim. Yace wa fi ba'dha lafzu ali Ibrahim, a wani lafazin sai dai ka samu ali Ibrahim ba shi Ibrahim din, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim. Yace to haka shi ya samu, wanda dukkanin waɗannan ruwayoyin akwai su, amma shi Ibn Taymiyyah wacce yake musu ko yake cewa shi bai ganta ba, wannan wacce muka ga makarantawa ruwayar Ka'ab dan Ujra, wanda kuma tana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Yace wa qad ruwiya lafzu Ibrahim wa ali Ibrahim fi hadisin rawahu al-Baihaqi. Tabbas an rawaito Ibrahim da ali Ibrahim a wani hadisin da Baihaqi ya rawaito shi, sai ya ce walam yablughuni ila sa'ati, amma kawo yanzu da nake maganan nan inji Ibn Taymiyyah ni labarin hadisin bai iso min ba.
Hadisun musnadun bi isnadin sabit, in dai hadisi ne mai sanadi ingatacce tabbatacce, ni ban samu wannan ba, in ji shi. Yace kama sallaita ala ali Ibrahim wa kama barakta ala ali Ibrahim, ya ce ni ban samu hadisi mai wannan lafazi ba har izuwa yanzu da sanadi ingantacce tabbatacce. To sannan wata hikima ta Ubangiji, yadda Ibnu Taymiyya yayi wannan kuskure, ɗalibinsa Ibnu al-Qayyim da ya zo shi ma sai ya sake maimaitawa. Shine Bassam ya ce wa tabahu Ibn al-Qayyim fi kitabihi Jala'ul Afhami fi salati was salami ala sahibil maqami fi menene Jala'ul Afham fi salati ala khairil anam. Littafi ne na Ibn al-Qayyim, kawai akan salati ya rubuta shi. To shi ma da ya zo irin wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa sai ya sake maimaita ta. Faqala, sai ce inna aktharal ahadith as-sihah, haƙiƙa mafi yawan hadisai ingatattu wanda suka kai darajar sahihi, wal hisan, da wanda suke biye musu wanda suke a darajar hasan, bal kulluha, kai bari ma dukkanin hadisai, sarihatun, sun yi bayani ƙarara balo-balo a fili, fi zikirin nabiyyi wa zikiri alihi, sun faɗi salati ga annabi da iyalan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa amma ma ja'a fi haqqi Ibrahima wa alihi, amma shi ku Annabi Ibrahim da nasa iyalan, fa inna ma ja'at bi zikri ali Ibrahim faqat, kawai zikirin ambatan ali Ibrahim ne ya zo madda shi ambatan Ibrahim din kansa, duna zikiri Ibrahim, banda ambatan Ibrahim din kansa, au bi zikrihi, ko kaga an ambaci shi Ibrahim din faqat shi kadai, duna zikri alihi, banda ambatan iyalansa. Sai ce walam yaji hadisun sahihun fihi, hadisi ingantacce game da hakan a hada Ibrahim wa ali Ibrahim a salati da tabriki, ya ce wannan bai zo ba, inji Ibn al-Qayyim cikin Jala'ul Afham. To kaga wannan kuskure ne da malami da ɗalibinsa suka yi, ko mu a wajenmu jagororinmu ne, iyayenmu ne, kakanninmu ne, ababen koyinmu ne ta fuskar ilimi, karatu da karantarwa, amma ba mu taɓa cewa ma'asumai ba ne ba. Za su iya kuskure saboda su ba annabawa ba ne. Inda suka yi kuskure, amana shine ka roƙa musu gafarar Allah, kai kuma ka yi riƙo da abin da ya bayyana a gare ka na daidai. Ba Ibn Taymiyya ba, ba almajirinsa Ibn al-Qayyim ba, a aqidar Ahlus sunna wal jama'a, Abubakar da Umar da Uthmanu da Aliyu da asharatul mubashsharuna bil janna da ahlu Badar gaba ɗayan su ba ma'asumai ba ne, suna iya kuskure. Abinda zai tabbatar maka da haka, aya cikin Suratul Hashari, Ubangiji ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Waɗanda suka zo bayan sahabbai zaka ji suna cewa Allah ka gafarta mana kuma ka gafarta wa ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Ma'ana sun yi laifi, sun yi kuskure. In ba laifi suka yi ba, ba kuskure suka yi ba, ya za a ce Allah gafarta musu? Kuma dan sun yi kuskure, sun yi laifi, kai kuma ba a baka lasisin ka zage su ba. A'a, roƙa musu gafara aka ce kai. Kai ma dole zaka tafi ka bar naka kuskuren, kai ma zaka so na bayan ka yi me? Roƙa ma gafara. Amma ka sani yadda ka mu'amalanci na gaba da kai, haka na baya da kai za su mu'amalance ka. In na gabanka da katar da kuskuren su zagin su kai, to ka shirya ka ajiye, kai ma na bayan ka za su zo su kukunduma ma kuma za ka wuce. To haka ka'idar rayuwa take, kama tudinu tudanu, yadda kai haka za a yi maka. To da haka wannan, falillahi alhamdu, yana daga cikin abin da tafiyar Ahlus sunna ta fice da shi, kuma shine doran addinin musulunci. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana raye, in wani yayi kuskure ba sa cewa kar a faɗa, kar a faɗa. A'a, wane yayi kuskure, Allah ya ji kansa, amma kaza shine daidai. Wane yayi kuskure, Allah ya ji kansa, amma kaza shine daidai. Duk mutumin da ya kuskure, ka zo ka goyi bayan kuskurensa, ka tafi akan kuskurensa, to a ranar lahira sai ya barranta da kai, sai ya yi alawadaranka. Shi yasa dukkan limaman mazhaban musulunci guda huɗu mashahurai abin da suke cewa shine duk inda kuka ga mun yi kuskure, ku riƙi daidai, ku bar kuskuren mu. Ba mu Allah ya turo muku ba, annabi Allah ya turo muku, shi kan baya kuskure. Min kullin yu'khadhu wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr. Haka Imam Malik ya ce duk wani dan adam da ka sani zai yi daidai, sai ka karɓi daidai ɗinsa, zai yi kuskure, sai ka bar masa kuskurensa. Imam Malik ya faɗi wannan magana yana cikin masallacin Annabi, sai ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai me wancan kabarin shine shi komai ya faɗa daidai ne, domin Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine bari ku ji abin da Bassam yake faɗa.
Yace wa min jalalati qadar Ibn Taymiyya, duk da girman isar matsayi na ilimi da Ibn Taymiyya ke da shi a duniya wanda Allah ya masa, wa tilmizuhu Ibn al-Qayyim, da almajirinsa Ibn al-Qayyim wanda shi ma shakundun ne, wa kaunihima mahallat thiqati, wanda duk da kasantuwar su mu mun aminta da su ta fuskar ilimin da Allah ya musu baiwarsa, fir riwayati wad diraya, wajen ruwayowa da kuma sanin ma'anar abin da aka rawaito, fa innana nunabbihu al-qurra, sai ce duk da haka muna faɗakar da masu karatu, ɗaliban ilimi kenan ire-iren mu, ila anna ma qalahu, cewa abin da Ibn Taymiyya ya faɗa da almajirinsa Ibn al-Qayyim fi kitabihima, cikin littattafansu guda biyu, Ibn al-Qayyim cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 22 shafi na 400 nan ban manta ba da 56, Ibn al-Qayyim a cikin Jala'ul Afhami ya ce wa hiya mutadawala maqru'a, kuma littattafan suna nan suna yawo a cikin mutane ana karantawa. Qad waqa'a fihi wahamun, to a cikin wannan maganganun nasu akwai wahami. Wahami shine kazaci kamar abu daidai ne amma kuma ba daidai ba ne. Dan adantaka taimaka aiki, kana ganin kamar daidai ne amma kuma ba daidai ba ne ba. To sun yi wahami. Mu a aqidar mu Ibn Taymiyya bai wuce wahami ba, Ibn al-Qayyim bai wuce wahami ba. Kai ma da zaka zama jarumi zakakuri mai faɗar gaskiya, haka ya kamata ka gaya wa shehunnanka, ba ka daidaita su da Allah ba, har ma ka zagi Allah dan su, ka nuna su masu tsarki ne. Yau da yawa daga cikin mabiya shehunnai sukan iya jingina wa Qur'ani kuskure amma su tsarkake shehunnansu. Allah ya kiyaye. Da aka ya ce fi hadhal mabahasi, a wannan gaba ta binciken ilimi, lalle waɗannan bayin Allah guda biyu sun yi tuntuban alƙalami, sun yi kuskure, Allah ya yafe musu, Allah ya ji kansu. Yace wa zalika anna al-jam'a baina Ibrahim wa alihi wa ali Ibrahim, da suka ce hada Ibrahim da ali Ibrahim fi salati wa fi tabriki, cikin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, qad jaa fi sahihaini, duka waɗannan lafazin sun zo a sahih al-Bukhari da Muslim. Kuma Ibn Taymiyya sanin da yawa Bukhari ba na wasa ba ne ba, da ka yake kawo shi, ka karanta fatawarsa ka gani yadda yake kotun abubuwa daga Bukhari a lokacin da yana cikin kurkuku ma fa, wanda zaman kurkuku a wajen rago zaman menene, wahala ne da firgici, amma a wajen zakakuri ai dama ce ta ayyukan alheri. Haka Ibn Taymiyya ya bugi ƙirji ya faɗa, ya ce ni fa ba abin da makiyina zai iya tayar min da hankali, zero tension ne. Ma yasna'u bi a'da'i, me makiyana za su yi min su firgita ni, inji Ibn Taymiyya. Yace in suka kore ni daga gari sun bani damar yawon buɗe ido, domin dama Allah ya ce fasihu fil ardi, ku yi yawo a duniya ku ƙari ilimi, tafiya mabudin ilimi. Yace idan suka ɗaure ni sun bani damar tilawa Qur'ani da nazari, jannati fi sadari, ni gona ta tana zuciyata kuma ba isa a raba ni da ita ba, 60 ɗina tana ƙirjina, sai in ta tilawa, tilawa sai ta ƙara ƙarfi, ranar da na fito sai bala'in jiya na yau yafi na jiya. Ba dai karanto ayoyi ba ne da hadisai suke tayar maka da hankali. Haka Ibn Taymiyya ce ni in ko suka kashe ni shahada ne, me abin damuwa a ciki? Kuma duk wanda ya kashe ka ba shi shekara 100 ka gani, za ku yi kicibas, za a haɗe. Wai wannan ka ba shi rata mai tsawo kenan, amma da ka tafi ba shi kyakkyawar 10, wallahi zai biyo ka, ba dai ya wuce 50 ba. In ma bai biyo ka ba, to rabin a gadon asibiti zai ƙara ta. Da haka ya ce wa min zalika, yana daga cikin haka abin da ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari da Muslim na ruwayar kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ya ce hadithu Ka'ab ibn al-Ujra, ka hadisin nan na Ka'ab dan Ujra wanda muka karanta, allazi saqahu muallifu Umdatil Ahkam, wanda mawallafin Umdatul Ahkam ya koro mana shi, mun karanta shi, shine hadisin da muke tsaka da karatunsa. Wallazi nahnu bisadadihi, wanda muke tsaka da karatunsa in ji malam. Yace wa ba'da tatabbu'i li ahadisi kayfiyati salati ala nabi. Bassam ya ce bayan ma na bi diddigi na duk hadisan da suka zo da salatin annabi da ruwayoyinsu fil ummahati, cikin manya-manyan littattafan musulunci, wa shuruhiha, da sharhohinsu, ya ce wajadtu Shaykh Nasiruddin al-Albani, sai ne gamo da maganar Sheikh Nasiruddin al-Albani, qad naqada shaykhaini, wanda yayi wa manya-manyan malaman guda biyu gyara na ilimi. Suwaye? Ibn Taymiyya wa sahibahu.
Ibn Taymiyyah da sahibinsa shine Ibn al-Qayyim. To haka sunna take. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, na sha ji, na sha gani, a gabana aka yi a tafsirin Gadon Kaya. Malam Jafar in ya biyo ta wata mas'ala a cikin Raddul Azhan, sai ce a malamai wanda muka riska a wannan ƙasa tun bayan Shehu Dan Fodiyo, ba wani malami da Allah ya nuna dattakonsa da karamarsa da mutuntakarsa da gudun duniyarsa irin Malam Abubakar Mahmud Gumi. Amma duk da haka ba haka ya koya mana ba. In mun ga yayi kuskure, dole mu ce kaza nan kuskure ne. Sai malam ya ce abu kaza da Malam Abubakar Gumi ya faɗa a cikin Raddul Azhan nan ba daidai ba ne, kaza ne daidai. Ina ma haka ake koyar da al'umma addini tuntuni, da yanzu ba a haka al'umma take ba, da yanzu kanmu ya waye, da yanzu da yawan mu ba su koma suna bauta wa mutane ƴan uwansu ba, domin an nuna maka mutum ɗan uwanka yana da wata sifa ta ubangijantaka, shi baya kuskure, shi baya mantuwa, shi la yamassuhu illa almutahharuna, to dole ka bauta masa. Amma da an tsayan maka da ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam, mutum ne, yana iya daidai, yana iya kuskure. Inda yayi daidai, Allah ya saka masa da alkhairi, inda yayi kuskure, Allah ya yafe masa, ba wani zagi, ba wani cin mutunci. Sai a nuna maka wanda yake da sifa ta tsarki ciki da bai shine ubangijin talikai, shine wanda babu tawaya a tattare da shi. To wannan kuma shi ya cancanta a bauta masa, ba wani ba. To wannan shine tsantsar addini. Naga cewa ya kamata in faɗi wannan ko in karantar da wannan kafin mu ɗora akan sabon darasi. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon nisantarta. Magabatan mu Allah ka ji kansu da rahama, kurakuran su ka yafe musu, daidai din su ka tabbatar musu da ladaddakin su, ka sada mu da su a gidan tsira da rahamarka da jin kanka ya Ubangiji, ba dan halin mu ba. Da haka yanzu za mu shiga sabon darasi. Malai ce babu du'a, babin da yake magana akan yin addu'a ba'da tashahhudil akhiri, bayan tahiyar ƙarshe. To nan ma babu shi a naku, amma wanda yake da sharhi yake bi na, to shi zai gani wannan title ɗin shi ma ba na asalin littafin ba ne, mai sharhi ne ya yi shi don a fahimta. Domin ita sallah gaba gaba ce, akwai tahiya zaman kanta take, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen tahiya zaman kansa yake, tare da cewa a haɗe su, Annabi yana haɗe su, amma kowanne zaman kansa yake yi. Sannan akwai yin addu'a bayan an gama salati ga Annabin sallallahu alaihi wasallam, shi ma zaman kansa yake yi, amma dai duk ana haɗe su. To kaga ɗalibin ilimi wanda iliminsa bai kai ba, in aka zubo masa hadisan birjik ba zai iya tantancewa ba, amma sai a rinka nuna masa gaba gaba, kamar yadda tun daga kan babban ɗan yatsa har zuwa kafaɗa duk sunansu ne hannu. Amma ai a hannu akwai mai kan ɗan yatsa, akwai ɗan yatsa, akwai wuyan hannu, akwai gwiwar hannu, sannan akwai kafaɗa, amma dukkaninsu suna amsa sunan me? Hannu. To haka yake tahiya daga farkonta har ƙarshenta tahiya ce, amma tana da gaba-gaba. Akwai gabar iya tahiya, akwai gabar salati, akwai gabar addu'o'i wanda sunna ta tabbatar da wanda aka baka damar ka yi dan kanka. An gane ko? To wannan shine matashiyar mu ta karatu a yau insha Allah. Al hadithu thamin ashar ba'da al mi'a, hadisi na 118, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yad'u, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin addu'a bayan ya gama tahiya, ya gama salati, sannan yakan dora da me? Yakan dora da addu'a. To ga yadda addu'a take: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ni ina neman tsarin ka daga azabar kabari, wa azabin nari, da azabar wuta, wa min fitnatil mahya, kuma ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa, wal mamati, da mutuwa, wa min fitnatil masihid Dajjal, kuma ina neman tsarinka daga fitinar masihid Dajjal. Wa fi lafzin li Muslim, a wani lafazin na Imamu Muslim, wancan muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim, wannan kuma yana daga cikin mufradatu Muslim, Muslim yake banta da ruwaya da wannan lafazi. Manzo Allah ya ce idza tashahhada ahadukum, idan ɗayan ku yayi tahiya, falyasta'iz billahi min arba'in, to lallai ya tabbatar da ya roƙi Allah tsari daga abubuwa guda huɗu kafin yayi sallama. Wannan umarni ne, wasu malamai sun ɗauki umarnin a matsayin na wajibi. Imam al-Auza'i duk lokacin da ɗansa ya idar da sallah yakan tambaye shi, kayi addu'a ta neman tsari daga abubuwa guda huɗu a ƙarshen tahiyyarka? In yaron ya ce bai ba, sai ce koma ka sake sallarka. Saboda ya Annabi ya ba da umarni ya ce falyasta'iz, lallai ka nemi tsari, billahi, da Allah, min arba'in, daga abubuwa guda huɗu.
To wannan umarnin a wajen Imam al-Auza'i yaqtadil wujub, umarni ne na wajibci. To in ko ba a yi shi ba, aiki bai yi ba. Da haka sai ya ce a sake sallah. Amma dai jumhurin malamai sun tafi akan cewa dan baka yi wannan addu'a ba, sallar ka bata ɓaci ba, amma dai kayi asara ba ƙarami ba, ka rasa lada ba kaɗan ba. To da annabi ya ce a nemi tsari daga abu guda huɗu, kuma sai da kansa ya koyar da yaya sigar neman tsarin za ta kasance. Yaqulu, yakan ce, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama. Ya Allah, ni ina neman tsarin ka daga azabar wutar jahannama. A can kawai azabin nari, azabar wuta. To wace wutar? Shine a wannan ruwayar manzo Allah ya fito qarara ya faɗa. Wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannama inna azabaha kana garama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Babu wani azaba da sharri da ya kai na wutar jahannama. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun falyadhaku qalilan walyabku kathiran jaza'an bima kanu ya'malun. Ubangiji ya ce ku gaya musu wutar jahannama duk wani abu da suka sani mai zafi ta fi shi. Ba dai dariya suke ba, za su yi dariya kaɗan, kuma kuka mai yawa yana nan yana jiran su. Allah ya kiyaye. Thumma zakara nahwahu, sai kuma mai ruwaya ya ambato sauran abubuwa cikon hudun. Daman azabar wuta ne, azabar kabari, fitinar dujal, fitinar rayuwa, fitinar mutuwa. Fitinar rayuwa da mutuwa abu ɗaya ne. Fitinar dujal zaman kanta take, azabar wuta zaman kanta take, azabar kabari zaman kanta take, amma biyun a haɗa suke. Da haka a matsayin ɗaya ne, in ka haɗa shi zai baka huɗu. Amma idan kai musu kallo na farsi kaga kamar biyar ne. Azabil qabri, azabin nari, fitnatil mahya, sai ka ce wal mamati, abu ɗaya ne. To sannan fitnatil masihid Dajjal shi zai baka huɗu ba biyar ba. Wannan hadisi akwai abubuwan da ya kamata a yi musu tsayuwa ta tsam a ƙarƙashin sa a fahimce su. Abu na farko, istihbabu hadha du'a, wannan addu'ar mustahabbi ce inda tashahhudil akhir, a yayin tahiyyar ƙarshe. Haka malamai suka ce in kai a tahiyya ta farkon ma baka yi laifi ba, amma dai a ina tafi zamowa mustahabbi? A tahiyyar ƙarshe. To abin da wannan yake nuna mana kenan, tahiyyar ƙarshe tana fin tahiyyar farko me tsayi. Da wannan kadai zaka fahimci haka, tahiyyar ƙarshe tana fin tahiyyar farko tsayi. In ka ga liman yana tsawaita tahiyyar ƙarshe sama da ta farko, kar ka tuhumce shi, domin waɗannan addu'o'in yake shishigarwa. Daman tahiyyar ƙarshe tana iya fin tahiyyar farko tsayi. Kama huwa sarihun bi taqayidihi bi hadha al-makan fi sahih Muslimin, kamar yadda a sahih Muslim ruwaya ta zo da cewa a tahiyyar ƙarshe ake yin wannan addu'o'in. Abu na biyu, anna hadhihi al-isti'adha min muhimmati al-ad'iya wa jawami'iha. Wannan neman tsari da ake yi daga waɗannan abubuwa guda huɗu a ƙarshen sallah na daga cikin bakandamiyar addu'a ta neman tsari. Likaunin nabi sallallahu alaihi wasallam uniya biha, dan manzo Allah yana bata muhimmanci. Bakandamiyar addu'a ce shakundum. In dai ta fuskar neman tsari ne, zaka ga duk abin da yake barazana to an faɗe shi. Ko dai barazanar mutuwa, ko barazanar rayuwa, ko barazanar kwanciyar kabari, ko barazanar wuta, wanda in dai a lahira ne babu barazanar da tafi ta wuta. In dai a barzahu ne babu barazanar da tafi kwanciyar kabari. Barzahu shine wajen da ba an bar duniya ba a je lahira ba. Duk wanda ya mutu yanzu bai je lahira ba, yana barzahu. Shi barzahu wani waje ne tsakanin lahira da duniya, wata tasha ce, duk a nan za a taru. Shi yasa malamai suke cewa tare za a tafi lahira, ba wanda zai riga wani. Yanzu wanda ya mutu shekara 1000 baya har yanzu bai je lahira ba, yana nan yana jiran ka a tasha. Za ka je, za mu je, sai mun gama haɗuwa tub, sai Allah ya antaya mu gaba ɗaya. Da haka ita lahira tare ake zuwa, duniya ce ake shan bamban wajen zuwa. Wani ya girme ka da shekara 10, wani da shekara 100, wani da shekara 1000, ya sha iska kan ka zo, shi ya gama cinye daɗin ma kan ka zo, kai sai siɗi. Amma ita lahira tare za a tafi, ba wanda zai riga wani. To ba abin da ya kai zaman kabari firgici da razani a wannan rayuwar ita kuma. To sannan ga ita kuma doron duniya, ita kuma matsalolinta da yawa. Tashin dala matsalar duniya ce, tashin fetur matsalar duniya ce, cire subsidy matsalar duniya ce, sauro matsalar duniya ce, kaza matsalar duniya ce. Haka kawai ka tashi ma ka ji ranka ya ɓaci, ba wanda ya dake ka, ba wanda ya ce maka ci kanka, matsalar duniya ce. Wani lokaci ma a gaishe ka ka ji kamar ka fashe da kuka, haushin gaisuwan ma kake ji, matsalar duniya ce.
Haka Allah ya yi duniya, haka Allah ya yi gidan. Kar ka ɗauka cewa dan kaga mutum yana dariya ƙoshi ya yi, yaƙe yake yi. Kuma kar ka ɗauka dan kaga yana kuka wai yunwa yake ji. Wani a ƙoshe yake, amma haka kawai Allah zai sa shi kuka. Ai dan Allah ya nuna shi ne Allah. Wa annahu huwa adhaka wa abaka. Shi ya isa ya sa dariya kuma ya isa ya sa kuka. Yanzu wani in ya sha kunu, duk yadda za a baka kuɗi in za su kai cikin Kano ka sa shi dariya ba za ka iya ba, kuɗin ba za su ciku ba, ba za su ciyu ba. Amma a ƙasa da sakan ɗaya in Allah ya so ya sa shi ihu zai sa shi. Ƙasa da sakan ɗaya yanzu nan za ku ga ya ɓare duk girmansa. Wayyo Allah, wayyo Allah. Don ba Allah ba ya isa wannan. Duk murɗewar janar ɗin soja kaga yana kuka, ai sai Allah. Duk takamar sarki a fada akan karaga kaga ya fashe da kuka, ai sai Allah. Kuma talaka cikinsa ba komai, ba ɗa ba ɗan akuya, ba kuɗi a banki ba a bankaɗe, kuma ka gan shi a titi yana ta dariya kamar shashashan Madina wani abin wasa. In ba Allah ba ya isa wannan. Wa annahu huwa adhaka wa abaka. Shi kadai ya isa ya sa kuka, shi kadai ya isa ya sa dariya. Domin na'urar da za a taba a jikinka kai kukan shi ya san inda take. Abin da zai taɓo tan shi ya san inda yake. Wani kuɗi zaka tara masa sai ya fashe da kuka. Wani kuma kuɗin zaka ƙwace masa sai ya fashe da kuka. Duk aiki ɗaya ya sa wancan kuka, ya sa wancan dariya. Wani kuɗi zaka bashi yanzu nan sai ya ta dariya ya zare. Wani kuɗin zaka bashi kuma ya dariya ta farin ciki. In ba Allah ba yake da wannan. Ba na taɓa baku labarin wani ba, abokin wani ɗan shugaban ƙasa aka ce, wanda ya rasu a wannan garin sakamakon haɗarin jirgi. To shi sun daɗe ba su haɗu ba. Marigayi Ibrahim Abacha kenan ko? Allah ya ji kansu da rahama. Sun daɗe ba su haɗu ba, abokinsa ne tun na yarinta. Ana ta mulki, ana ta mulki, shi ba a gan shi ba. Ran nan katsan sai aka haɗu. Yana ganin sa a gurguje zai yi wannan tafiyar da ita ce ta ajalin. Aka ce sai ya ɗauki complimentary card ɗinsa, ya maza maza ya masa rubutu ya bashi, ya ce in na dawo ka zo. Ashe zuwan da ba za a yi ba kenan. Yana zuwa ya faɗi ya mutu. To shi wannan bawan Allah ya ga samu ya ga rashi, ta leƙo ta koma. Duk lokacin da ya ɗaga katin sai a ga ya fashe da kuka, wayyo. Shi ba kukan mutuwa yake ba, kukan asararsa yake yi. Wani labari da ake bani shi ma in ya tabbata. Wani shi kuma abokin Obasanjo ne, tare suka yi wasan ƙasa da Obasanjo, suka yi firamare. Shi ma Obasanjo a mulkin farko na soja bai masa komai ba, sai Obasanjo ya dawo mulki na biyu ya samu dama. Wata rana kawai sai shi wannan bawan Allah Obasanjo ya je ƙauyen su Ota, sai ya samu ganin sa. Shikenan sai ya ce a kawo masa shi Abuja, a kawo shi Bila. Aka kai shi Bila, suka gaisa da Obasanjo, komai lafiya lau. Har Obasanjo da ya fito zai raka shi za a sallame shi, aka ce ya biya ta ofishin Vice President lokacin Alhaji Atiku Abubakar, suka gaisa. To an ce shi Obasanjo kyautarsa ta mazan jiya ce. An san kyautar mazan jiya. Shugaban ƙasa ya baka ₦5, ai ka san kyautar mazan jiya ce. Aka ce kwata-kwata 50,000 ya bashi. Amma da suka gaisa da Alhaji Atiku Abubakar sai ya ce da shi yana da account number, ya ce yana da shi, to da Allah ya turo masa. Wasu kuɗi masu nauyi suka shiga account ɗin mutumin nan. Bai taɓa tsammanin su ba a rayuwa. An gama shan wahalar rayuwar za a mutu, kuɗin suka zo. Dattijan nan kawai sai ya zare ya haukace. Tun da ya ga alad ya yi bugu, babban alad dirim dim, shikenan sai kansa ya zare. Kawai in ya kalli wayar sai ya daka tsalle ya yarbanci ya ba a ma faje ɗebo kuɗin ba. Aka ce bayan wata ɗaya Obasanjo ya sake tafiya Ota, sai yaran wannan mutumin suka zo gaida Obasanjo. Ya ce ya babanku? Suka ce ya haukace, yana gidan hau. Ya ce ya haukace? Suka ce ai tun da ya dawo daga wajen kan nan mu muka rasa. Ya ce anya me dalili? Yana ta bincike. Sai to wallahi ba a san dalili ba. Aka ce take sai ya ɗauka waya sai ya kira Atiku. Me ya faru tsakaninka da mutumin nan tun da kaza kaza? Ya ce to ba wani abu dai, na dan bashi kuɗin da zai dan sha ruwa. Ya ce nawa ka bashi? Ya faɗa masa wasu ɗaruruwan miliyoyi. Ya ce kai ka haukata shi, ka haukata tsohon mutane. To duk irin waɗannan abubuwan haka suke juyawa a tsakanin mutane. Da haka wannan yana daga cikin isa da buwayar Allah subhanahu wataala. To da haka duniya gidan kwaramniya ce, gidan rigima ce. Wani ya dariya, wani ya kuka, wani yana cikin kunci, wani yana cikin dariya. Lokacin da wani ya shiga kunci, a lokacin wani shi kuma ya fita. Masaibu qaumin inda qaumin fawaidu.
Kukan wani shine dariyar wani, haka Allah ya tsara duniya. Dariyar wani kuma shine kukan wani. An gane ko? To duk waɗannan matsaltsali na rayuwa gaba ɗaya manzo Allah ya tattare su a cikin waɗannan addu'o'i guda huɗu. Da haka bakan damiyar addu'a ce in dai ta fuskar neman tsari ne, manzo Allah yana ba ta matuƙar kulawa. Malam ya ce wal ishtimaliha ala al-isti'azati min shururi dunya wal akhirati wa asbabihima, kuma saboda ta ƙunshi dukkan neman tsari daga dukkan sharurruka na duniya da na lahira da dalilansu. Walidha, saboda haka ne umira bi takririha ko amara bi takririha, manzo Allah ya umarni da ake maimaita ta, ko shari'a ta umarni da ake maimaita ta fi hadhihi al-mawatin, a waɗannan wajaje alfadila masu falala, liraja'il ijabati fiha, saboda ƙaunar samun biyan buƙata a cikin su. Wannan kuma ya nuna mana ashe ƙarshen sallah bayan ka gama tahiyya kan ka ce assalamu alaikum wajen me? Wajen addu'a ce, wajen karɓar addu'a ce. Daka da yawan limamai da suka fahimci wannan za ku ga suna tsawaita muku tahiyyar ƙarshe. Gaggawan me kake? Duk abin da kai tun daga kabbara harama, ribar da roman yana ƙarshen tahiya. Ba dai wata buƙata kake nema ba, in aka saka addu'a nan sai kaga Allah ya kwaranyi. Amma sai kaga wasu ba inda suka fi wa sallah azarbabi da gaggawa sai ƙarshen tahiya. Allah Allah suke su fita. To kai asara. Kamar ka cinye nama, ka cinye tuwo ne baka ci naman ba. Ka bar naman a ƙarshe. Ai kaga dusa kawai ka ci ka bar mai ran. To Allah ya sa mu dace. Abu na uku, thubutu azabil qabri. A cikin wannan addu'a akwai tabbatar da cewa akwai azaba a kabari. Wanda waɗansu daga cikin masu bautawa Allah da ƙwaƙwalwarsu su suna ganin in abu ƙwaƙwalwa bata yadda da shi ba to ba zai yiwu ba. Jiya nake kallon wani clip a social media. Wai wani professor ne a nan Najeriya wai yake. Daga wani malami yana ba da labarinsa. Shi bai yadda da alam tara kaifa ba, ya yadda da komai na Qur'ani, alam tara kaifa ce bai yadda ba. Aka ce saboda me? Yace to ya za a yi a ce tsuntsu ya fito daga wuta ya ɗauko dutsen wuta, shi wutar bata ƙona shi ba, dutsen bata ƙona, bai ƙona masa baki ba, amma ya zo ya sakarwa mutum shi kuma mutumin ya dagargaje. Wai Allah ya ce wa arsala alaihim ɗairan ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. To irin waɗannan suna da yawa, su ne za ku ji muna karabkiya da su a 'yan boko, lalatattun 'yan boko fitsararru, wanda su suna ganin wayansu da isassu ta kai sai dai Allah ya yi musu abin da hankalinsu zai ɗauka. Mahaukatan banza, a lokacin da su ba sai wa 'ya'yansu abin da hankalinsu zai ɗauka. In dai hankalinka da na ɗanka ba ɗaya ba ne, za ka iya yadda da abu ɗanka bai yadda da shi ba, ko ya yadda da shi kai baka yadda da shi ba, to ya za a ka kwatanta kanka da ubangijin talikai? Shi Allah da imani ake bin sa, ba da ƙwaƙwalwa ba. Ƙwaƙwalwa bata isa ta gano ikon Allah ba. Ina ƙwaƙwalwa take? Shine Allah ya kure dan adam ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Mun gama da dan adam, mun yi wani lokaci da bai san ina yake ba. In ka isa shekara 100 baya ka tuno ina kake. Kalli hoton uwarka tana budurwa, yanzu ga ta dai ita ta kawo ka duniya, yanzu tana budurwa, to kai ina kake? Kuma kana jikinta. Kana jikinta, amma baka isa ka lalubo inda kake ba. An ɓoye ka a inda kai kanka baka san ina ba ne ba. Ga wani abu akan matar sarki da ido da ta gani. Kowa ya yadda mai hankali yana da hankali, amma ina hankalin yake a jikin ɗan adam? Nuna min inda hankalinka yake. Ajiyar Allah ce, baka isa ka gano inda hankalinka yake ba. Sai dai ayyukanka ne za su sa a yadda kana da hankali. Ayyukan mahaukaci a yadda bai da hankali, amma ina hankalin yake? Yadda za ka taɓa kunne haka, ka taɓa hanci, ka taɓa baki, ka taɓa kaza, taɓa min hankalinka a jikinka in ka isa. Amma ba za ka ce baka da hankali ba. To da haka Allah shi yake da isar da zai yi ajiya a jikinka, baka isa ka gano inda take ba. Duk lalibanka. Shi yasa ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ilimi kaɗan fa muka baku. Abin da muka so ku sani kuka sani, wanda ba mu so ku sani ba kuma yafi yawa, kuma ba za ku iya sani ba. Da haka kawai in za ka bi ka bi, in ba za ka bi ba shirmanka da shiriri ka zai ta bayyana, tsaraicinka zai ta bayyana. To haka da yawa wasu sun ce kabari babu azaba. Wai ai yanzu idan ka shiga, da za ka je kabarin kafirin da bai taɓa kalmar shahada ba, bayan an binne shi ka sa hannunka, za ka ji zafin wutar? Da za ka je kabarin annabi daga cikin annabawa ka sa hannunka, za ka ji sanyin aljanna? Haka suka ce babu, saboda su a wajensu abin da su ba su ji ba babu shi. To ƙarya ne, ba duk abin da baka gani ba ne babu, ba duk abin da baka ji ba ne babu.
Domin jinka da ganinka suna da iyaka. Na sha buga mana misali dangane da wannan akan mafarki. Mutum zai yi mafarki ka ya tashi kaga yana kuka, ga hawaye shaɓe-shaɓe, me aka bai ce dukansa aka yi, kuma ya dokun, amma kai kaga wanda ya dake shi? In ka ce kai da Allah mutumin banza, waye dake ka? Kai ne mutumin banza, shi gashi ya ji dukan, amma ba za ka ga wanda ya dake shi ba. Mutum zai yi mafarki gashi yana cin abu mai daɗi, a mafarki kaga har yana tanɗa baki, ko ya mafarkin yana saduwa da wata matar da yake so har ya fitar da mani, amma hakan ya faru a ganin ka kai a farke bai faru ba, amma shi a rayuwar mafarki ya faru, saboda duniyoyin daban-daban ne. Jariri a cikin uwarsa yana cin abinci ko ba ci? Amma irin naka? Ai duniyar ku ba ɗaya bace. Duniyar jariri a cikin mahaifa daban take da kuma duniyar waje. A waje abincinsa daban, a ciki abincinsa daban. A waje yana numfashi, a ciki ma yana numfashi, amma yanayin daban-daban saboda duniyoyin sun bambanta. To haka duniyar wannan doron ƙasar daban, haka rayuwar ƙarƙashin ƙasa kuma daban. Allah yana aiwatar da wasu abubuwa a ƙarƙashin ƙasa wanda a doron ƙasa ba haka suke faruwa ba. A doron ƙasa ne ba a jin zafi sai an ji ɗumi, amma a ƙasa za a iya dafa ka da ruwan sanyi, ba wanda zai ji zafin amma dahuwa kake yi. A duniya ne nan ba a jin sanyi sai an ji tasirinsa, amma a kabari mutum yana iya jin sanyi kai kuma baka ji tasirinsa ba. Ga misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Qur'ani sun tabbatar mana a ranar lahira muminai za su ga haske a gaban su, sabanin irin hasken duniya. A duniya duk rowa ka in ka kunna tocila a gefen ka sai wani ya ga hasken, amma a lahira in aka kunna maka tocila iya kai kaɗai kake ganin hasken ka, na kusa da kai baya gani. Yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim. To amma duk Allah sai ya ce yawma yaqulu al munafiquna wal munafiqatu lil ladhina amanu nzuruna naqtabis min nurikum. Yanzu in kana tafiya da mutum ya kunna fitilar motar sai kana gefe, kana buƙatar sai ka ce dan samun haske, kuma ya isa ya hana ka, sai dai ya kashe. Amma a lahira fitin da a kunna take, amma wani bai isa ya ɗashe ta ba, saboda ba tasa bace, taka ce. One bottle for one man, wai na garanji ya sorowa. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce kilar ji'u, za a ce da su ku koma wara'akum bayan ku, faltamisu nuran. Shi irin wannan hasken a can ake nemo shi, ba na fitilar kwai ba ne, ba na sola ba ne, ba na janareto ba ne, ba na aci balbal ba ne, haske ne na imani, kuma hasken ne. Da haka ka gane kowace rayuwa da irin yanayinta. Rayuwar da baka je cikinta ba, ba za ka san yadda ake yin ta ba, ba za kuma ka taɓa suranta ta ba. Kuma rayuwa in ka wuce ta ba za ka iya gano ta ba. Yanzu dukkan mu nan ba wanda bai yi zaman cikin uwa ba, amma baka isa ka gano ya ka ci abinci a cikin mahaifiyarka ba, ya ka sha, ya kake bacci, ya kake juyawa, kuma duk kana yi, amma baka isa ka gano ba. To wannan shi yake nuna maka Allah ya yi sama da mutum kuma ya fi ƙarfin mutum. Yana gudanar mana da abubuwan da ba mu isa mu gano su ba saboda gajiyawanmu da kasawanmu, shi kuma saboda buwayarsa da isarsa subhanahu wata'ala. Da haka wannan hadisi ya tabbatar da cewa a kabari akwai azaba, domin da babu azaba manzo Allah ba zai nemi tsari da ita ba. Wa annahu haqqun, cewa azabar kabari gaskiya ce, wal imanu bihi wajibun, kuma yadda wajibi ne, listifadati al akhbari anhu bal tawaturuha, saboda dalilai sun kwaranya game da batun haka, kai sun ma yi cincirindo sun kai martaba ta mutawatiri. Abu na huɗu, at-tahaffuz min shubahatil haya, dole ne mutum ya taka tsantsan da rigingimin rayuwa, wa shahawatiha, da sha'awoyinta al'athima masu jawo mutum ya samu zunubi. Fa innaha sababu shururi, domin su ne asalin jefa dan adam a cikin dukkan shari. Abu na biyar, at-tabassur bidu'ati su'i, taka tsantsan da masu kira zuwa ga halaka da sharri, dujal da ƴaƴansa dujalawa, domin dujal shine babban mai kira zuwa ga bata. Duk wani mai kira zuwa ga bata kafin dujal ya bayyana share masa fage yake yi. To ka sani akwai du'atun ala abwabi jahannama, sigaru dajajila, masu kira a ƙofar wutar jahannama, ƙananan dujalawa. Shi yasa manzo Allah yake neman tsari da ubangidan daga sharrin ubangidansu a ƙarshen tahiya, mu ma kuma ya ce mu nemi tsari. Da haka ka sani akwai irin su. Wa nashiril ilhadi wal fasad, masu yada ilhadi, kaucewa tafarki na daidai.
Zagin Allah, cin mutuncin Allah, wulaƙanta shari'ar manzon Allah, waɗannan masu kira ne zuwa ga bata, masu sharewa dujal hanya ne kafin ya bayyana, masu yada fasadi a doron ƙasa. Fa innahum yakhrujuna 'ala an-nasi bismil muslihina, domin suna bayyana a wajen mutane da sunan masu gyara, almujaddidina, masu sabunta addini. Wahum fil haqiqati, alhalin su a haqiqa, alhadimuna lil fadilati wad dini, masu rusa dukkanin wata falala ce da kuma addini. Abu na shida, Almasihu mutlaqan huwa Isa ibn Maryam alaihi salam. Idan aka ce masihu aka yi shiru, to Annabi Isa ake nufi. Amma in ana nufin dujal, to sai an ƙara da wani sunan bayan na masihu, domin Annabi Isa masihu ne, dujal ma masihu ne, bambancin kawai ƙara suna na biyu. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Lan yastankifa Almasihu, a nan ba a ce ibn Maryam din ba. Lan yastankifa Almasihu ay yakuna abdan lillahi walal malaikatul muqarrabun. Da haka shi Annabi Isa za a iya cewa masihu, ibn Maryam za a iya cewa masihu kadai, ba a ƙara ba. Amma in dujal ake nufi, to shi sai an ƙara masihid Dajjal. An gane ko? Wa idza qayyida bi kalimati Dajjal fa huwa rajulun akhar. In ko aka kayyade kalmar masihu da dujal, to wani mutum ake nufi daban, ba Annabi Isa ba. Fitnatul mahya, lallai rayuwa tana da fitina, bima ya ta'arradu lahu al-insanu, dangane da irin abubuwan da ke bujirowa mutum ko mutum yake cin karo da su, muddata hayatihi, lokacin rayuwarsa, min al-inshigali bid dunya, na shigaltuwa da duniya, wa shahawat, da abubuwa na ban sha'awa. Wa a'zamuha su'ul khatima, mafi girman rigimar rayuwa shine mummunan ƙarshe. Allah ka tsare mu da mummunan ƙarshe. Abu na ƙarshe mala ya ce fitnatul mamati, rayuwa ma tana da fitina, hiya fitnatul qabri, wanda fitinar rayuwa mafi girman ta ita ce fitinar kabari, in a barzahu ne kafin a je lahira. Kama warda fil Bukhari, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, an Asma'a binti Abi Bakrin, daga Nana Asma'u yar Abubakar, manzo Allah ya ce wa innakum tuftanuna fi quburikum, ku sani za a fitintine ku a cikin kaburburan ku, misla aw qariban min fitnatid Dajjal. Girman fitinar kabari ta kusa da girman fitinar dujal. Shi a duniya ba fitinar da ta kai ta dujal, a barzaku kuma ba fitinar da ta kai tambayoyin kabari. To girman su ya kusa ya zama ɗaya. Wannan ita ce babba a nan, waccan ita ce babba a can. Shi yasa ake neman tsari da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun san abin da mamatan ku suke gamuwa da shi a cikin kabari, wallahi da an ce ku je ku binne su, ba za ku binne su ba. Inda Allah zai maka kashafi ya nuna maka yadda rayuwar barzaku take sau ɗaya ga wanda bai dace ba, ba yadda za a yi babanka ko yayanka ko matarka ko ɗanka ya mutu ka ɗauke shi ka kai shi makabarta, ka gwammace ka bar shi zaki ya cinye shi. Amma ba yadda aka iya, Allah ya tsara wannan rayuwa, ko kana so ko baka so haka za a yi ta. Ko kafirin da ya ce bai yadda da Allah ba, in ɗan uwansa ya mutu dole ya binne shi a cikin ƙasa. Waye sa tsara wannan? Allah. Ba a isa a canja wannan shari'ar ba. Alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwatan. Ubangiji ya ce ba mu muka sanya ƙasa ta zame muku akwatu ba, in kuna rayuwa tana ɗauke da ku a sama, in kun mutu kuma a libe ku a cikinta. Qutila al-insanu ma akfara, min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma sabila yasara, thumma amatahu fa aqbarahu. Baka da yadda ka iya. Al-hadisu tasi ashar ba'da al-mi'a, hadisi na 19 bayan 100, ma'ana na 119. An Abdullahi bin Amr bin al-As, daga Abdullahi dan Amr dan As, an Abi Bakr as-Siddiq, daga sayyidina Abubakar dan As-Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Annahu qala li rasulillah, sayyidina Abubakar ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allimni du'aan ad'u bihi fi salati, ya ma'aikin Allah ka koya min addu'ar da zan rinka roƙon Allah da ita a cikin sallata. Wai larabcin ne Abubakar bai iya ba? To me yasa yake so annabi ya koya masa? Saboda duk hankalinka, duk tunaninka, manzo Allah sama yake da kai. Duk abin da zaka hararo da duk abin da zaka hango na manzon Allah yafi naka. To da haka Abubakar tun da ya fahimci wannan sai ya saranda. Amma yanzu wani ya zo saboda yana rawar kafa, shi ya karanci Arabic, da haka yanzu yana ganin zai yi construction wani larabci da yake jin wai zai kamo na annabi. Habba, to ko a larabcin ma ba za ka iya ba, ballantana kuma sanin mai cin a wajen Allah. Domin ai ba kowace kalma za ka faɗa Allah yana son ta ba ko yana yadda da ita. Yadda za ka gane haka, idan baka san fadar sarki ba, sai ka je kai wa sarki wani abu kana ganin wai kai gaishe shi kai, amma zagin sarki kai. Saboda makusanta su suka san wa babba.
Su suka san fada. To manzo Allah ba wanda ya kai shi fada a wajen Allah. Da haka ba wanda ya kai shi sanin kalmomin da za a gaya wa Allah wanda Allah yake so. Shi kansa in wani abin ya taso, Allah kimsa masa yake yi. Yanzu yaban da zai wa Allah a ranar lahira, dan Allah ya sassauto bayan ya fusata, ya ce ni kaina yanzu ban san shi ba, sai na je ranar shi zai kimsa min. Saboda shi Allah kuma shi ya fi kowa sanin kansa da kansa, shi ya san in ya fushi da wace kalma za a rarrashe shi. To sannan sai ya gaya wa mafi soyuwar bayi a wajensa, dan kowa ya biyo ta wajensa. Daka da shehuwa ne da shehuwa ne, Allah ya bar girma, ba mu ce ba iya larabci ba, amma a zauna lafiya, a kai Arabic department, mu sunna hadisai sun ishe mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kirarin da ake masa khairu man nataqa bid-dad, fiyayyen wanda ya iya faɗar radi dadun, saboda shi kuma yaren larabci duk duniya shine yaren da yake da wannan alphabet din kadai, dad dad. Shi yasa ake wa larabcin kirari da lugatu dad, yaren radi, yaren dad. To su kansu larabawan yan yaren ba kowa ya iya faɗarta daidai ba, hawa hawa ne. To manzo Allah kuma ya fi kowa iya faɗarta. To kaga kenan in ƙwarewa ce ta fuskar yare ka kai shi. Bahaushe ya ce ɗan na gada ya fi ɗan na koya. Amma mutane nan baƙaƙen larabawa in suka je wani wajen sai da rantsuwa, amma su zo su ruɗe ka da larabci, in an yi magana rawar kafa yake wai shi balarabe. Da Allah je larabcinka bakin balarabe. To wani aboki na muna Sudan muna karatu, ɗalibai suna yayin su auro larabawan Sudan su taho da su. To ka san akwai bakin balarabe, to shi sai wata bakan balarabiya take son sa. Ita balarabiya ce amma fata kuma baka ce, takulat kala ce. Sai muka ce habawa ne ka tausaya mata man ka aure ta. Yace wallahi ba zan aure ta ba. Saboda me? Yace in zo Najeriya a rinka yin kwatance da gidana ana gidan bakan balarabiya. Yace in nazo na cewa ƴan uwana fa balarabiya ce, sai sun ce habawa ne, sai ka hada da rantsuwa. To duk wanda larabcinsa sai ka cika da rantsuwa ya buri ya wani razana ka. Ga balaraban asali gaba da baya, zaɓaɓɓe ɗan zaɓaɓɓu, ba a yi ba ba za a yi ba. To mu nasa ya ishe mu. To da haka sayyidina Abubakar ya fahimci wannan, ya ce ya ma'aikin Allah, ina neman albarkarka, ina neman koyi da kai, ladan koyi da kai, biyayya a gare ka dan in tabbatar ni masoyi ne. Yanzu addu'ar nayi saranda, koya min ya za a yi, koya min ya za a yi. Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa. Kala sai ya ce da Abubakar, kuma abin ya shafe ni ya shafe ka, bai takaita akan Abubakar ba. Anan mu ma za mu ci albarkacin Abubakar, ba dan tambayarsa ba da ba mu samu ilimin ba. Shi yasa Usaidu dan Hudairu lokacin da aka saukar da ayat temama, wanda ayat temama sanadiyar Aisha aka saukar da ita, dan kunnen Aisha ne ya bata, a sanadiyar haka Allah ya wa duk al'umma rahama, ya ce in kun rasa ruwa ku yi temama. Bayan ayoyin temama sun sauka, wani sahabi ana ce da shi Usaidu dan Hudairu, sai da ya zo ya gaida Sayyidina Abubakar, ya ce ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abubakar. Ya ce iyalan Abubakar mu mun sha cin albarkacinku, wannan ba ita ce albarkarku ta farko da muka fara ci ba. Sanadiyar ku Allah ya kalle mu ya mana wata rahama, sanadiyar ku Allah ya sauƙaƙa mana wani hukunci, sanadiyar ku Allah ya bamu wata falala. To wannan ma irin haka ne. A sanadiyar Abubakar manzo Allah ya koyar da wannan addu'ar, Abubakar ne ya tambaye shi ya bada amsa. Da haka yau in na karanta na ci albarkacin Abubakar, ka ci, ya ci, mun ci. Da haka manzo Allah ya ce qul, ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, ya Allah ni na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, na san babu mai gafarta zunubi sai kai. Duk wanda yake jin wani zai gafarta masa zunubi, ko annabi ko mala'iki ko shehi ko waliyi, to yayi ƙarya. Gafarta zunubi ba mai yin sa sai wa? Wa may yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba mai gafarta zunubi a duk duniya sai Allah. To da haka sayyidina Abubakar manzon Allah ya koyar da shi wannan. Wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li, ya Allah ka gafarta min, maghfiratan min indika, gafara kai tsaye daga wajenka, warhamni, ka ji kaina, innaka antal ghafurur rahim, lalle ya Allah kai mai gafara ne mai jin kai. Ita ma wannan addu'ar ana yin ta ne bayan waccan ta neman tsari daga abu guda huɗu, sai kuma ka dora da wannan, duk dai kafin ai sallama ake yi. An gane ko?
Akwai abubuwa da yawa na fa'idar ilimi, amma ana nuna mun cewa lokaci yayi, dole mu haƙura sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.